Taken mu mun tsada gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Shirin da bisa al'ada muke tattaunawa akan al'amura da suka shafi al'umma kai tsaye ko kuma ba su dama domin bayyana ra'ayinsu a ciki. Har ila yau shiri ne wanda muke duba akan waɗansu al'amura domin kawo al'umma abubuwan da suke buƙata ko kuma son sani, musamman ga wannan shiri na wannan rana inda muka yi tattaki zuwa jihar Sokoto. Jihar Sokoton kuma wato zuwa gidan tarihi, wanda kuma muka ɗauki abubuwa muhimmai musamman waɗanda suka danganci Najeriya da kuma daular musulunci, wanda za mu fi mai da hankali akan kafuwar daular musulunci a jihar Sokoto da ma wasu sassan jihohin Najeriya. To a yanzu haka muna ɗaya daga cikin ɗakin da aka ajiye kayan tarihi wanda ya ƙunshi abubuwan da aka yi amfani da su a tun a zamanin daular Usmaniya ta farko kenan a birnin Sokoto kenan. Ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi amfani da su a wancan lokaci akwai kujera da aka bayar ta mulki wadda aka turo ta tun daga Ingila daga a zamanin sarki na 16 kenan, wato Hassan dan Mu'azu. Sannan akwai wato bindiga wadda aka yi amfani da ita, wadda Turawa suka yi amfani da ita a wato lokacin da aka ci wato daular Usmaniya ta da yaƙi kenan. Lokacin babu bindigo, sai dai wato masu da kuma sauran kayan yaƙi wanda muka sani na al'ada a baya. Sannan akwai wato ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙe da aka yi a daular Usmaniya, lokacin da aka yi yaƙe-yaƙe da kuma abubuwan da suka faru. Akwai yaƙin da aka kashe mutane da dama, akwai lokacin da aka ci wato jihar Kano da yaƙi kenan. Sannan akwai wato rubuce-rubuce da aka samu wanda aka samu a zamanin daular Usmaniya. Sannan akwai wato bayan haka ɗan ina ɗauka, sorry. Sannan akwai takardu waɗanda aka samu na karramawa, na girmamawa da aka samu a ganin cewar irin yadda aka yi jihadi da ƙoƙarin faɗaɗa al'amari na daular musulunci a kusan Afirka za a iya cewa. Sannan wato akwai wasu daga cikin sarakuna da aka yi amfani da su waɗanda kakanninsu sun yi mulki a baya kenan, waɗanda tuntuni suka yi mulki kamar jihar Kano, akwai Katsina, sannan akwai Zazzau da kuma Gombe, ga kuma wato Kazaure, sannan kuma akwai Zamfara, ga na Daura, wanda shi ma dai mun san cewar wato gari ne mai ɗimbin tarihi sosai. Sannan akwai wato abubuwa da ake amfani da su wajen kamar tambari da ake amfani da shi. Ana amfani da tambari wajen sanarwa ko kuma wani abu da ya shafi tafiye-tafiye da sauransu. Sannan akwai wato
Kuge.
Kuge. Ana amfani da shi wajen To wajen yaƙi yake amfani da shi.
yaƙi ba.
Kusan a iya cewa abubuwan kenan. Sannan akwai wato gashi Sultan Muhammad Attahiru na ɗaya kenan, shine wato na farko ko sarkin musulmi na 12.
Wanda zamanin shi aka ci daular Sokoto.
Aka ci daular Sokoto da yaƙi. Waɗannan su ne misali ga wanda yake a yanzu, wato Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
Muhammadu Bello har zuwa sarkin musulmi Ahmadu Atiku, wanda shi a sarkin musulmi na 11. To ga lokacin babu hoto a nan daular a daular Lokacin.
A lokacin.
Sai zamanin sarkin musulmi na 12, wato Attahiru ɗaya, wanda shi a sarkin musulmi 1902 zuwa 1903. Kuma zamanin shi ne Turawan Ingila suka zo suka ci wannan daular da yaƙi. An ci Sokoto da yaƙi, amma sarkin musulmi yaƙi amincewa ya miƙa Shi ne na farko wanda aka fara samun hoton shi.
Na'am, shi ne na farko.
Saboda haka sarkin musulmi Attahiru ɗaya ya yi hijira ya bar Sokoto ta sama Burmi a Gombe State. March 1903. A July 1903 kuma sai Turawa suka bi shi a Gombe, aka sake faɗa da shi. To a ƙarshe dai a Gombe aka kashe sarkin musulmi Attahiru ɗaya tare da tawagar da ta bi shi nan Sokoto da wanda ya samu a can ƙasar Gombe.
Daga can ma.
Saboda kabarin shi na can cikin Gombe State. Sai sarkin musulmi na 13, wato shine Muhammadu Attahiru na biyu, wanda shi ko shi Tura suka naɗa bayan kashin Attahiru na ɗaya.
Na ɗaya.
To daga shi a sarkin musulmi na 13 kuma bayan ya rasu aka naɗa sarkin musulmi na 14 Muhammadu Bayan Mai Turare ya rasu aka naɗa sarkin musulmi Muhammadu Tambari na 15.
Muhammadu Mai Turare, na'am.
Tambari ya shekara 6 ya samu matsaloli da Tura suka cire shi suka kai shi Wukari Remain can cikin Taraba State. Saboda haka kabarin shi na can cikin Taraba State.
Taraba, na'am.
Akan naɗa sarkin musulmi na 16, wato Hassan Dan Mu'azu. Hassan Dan Mu'azu bayan shekara 8 Allah ya mai cikawa.
Bayan rasuwa ta aka sarkin musulmi na 17, wato sarkin musulmi Abubakar na uku, wanda shi ya kwashe shekara 50 yana mulki. A naɗa shi 1938, ya rasu 1988. Bayan rasuwa ta sai aka sarkin musulmi na 18, wato Alhaji Ibrahim Dasuki. Ibrahim Dasuki ya shekara 8, Abacha na shugaban ƙasa, shi ma samu matsalar lokacin Abacha cire shi ya kai shi Kaduna Remain. Kuma a Kaduna ya rasu. Sai na 19, wato Muhammadu Maccido. Muhammadu Maccido an naɗa shi ya shekara 10, sai samu haɗarin jirgin sama 2006. Bayan rasuwa ta sai aka nasa ɗan uwan shi, wato Muhammadu Sa'ad, wanda a sarkin musulmi na yanzu, kuma shi ne sarkin musulmi na cikon na 20 kenan.
Na 20.
Na 20 kwata-kwata. So kan kafa daular Sokoto 1804 zuwa yau, sarakuna 20 suka riƙa daular Sokoto, shekara 200 da shekara 15. Amma cinta da aka yi da yaƙi 1903 zuwa yau, shi kan shekara 100 da shekara 16. Yawwa. Tura sun ba Najeriya yancin kai zamanin da Nnamdi Azikiwe da shi da Tafawa Balewa. Wannan suka karɓi mulki ga Turawa, wannan shugaban ƙasa, wannan kuma prime minister.
Prime Minister, na'am.
Sun shekara 6 suna mulki. Daga baya sai aka samu soja na farko, wato Aguiyi Ironsi, wanda yawa wannan gwamnatin juyin mulki. Bayan juyin mulkin Ironsi, shi kuma aka yi mai juyin mulki, aka samu Yakubu Gowon ya zama shugaban ƙasar Najeriya shekara 9. Bayan ya tafi Kampala, Murtala ya karɓi mulki ga hannun shi, wato ina jin wata 6 zuwa 7, shi ma sai aka yi juyin mulki, sai wanda ya sasara rawa shi ya mutu. Mutuwa take da wuya, mataimakin shi sai take wato Olusegun Obasanjo. Obasanjo shekara 3 sai aka fito da siyasa. Sai Shehu Shagari zan shugaban ƙasar Najeriya shekara 4. Bayan shekara 4 shi kuma Buhari ya zo karɓa shekara 1 da wata 6. Bayan shekara 1 da wata 6 shi kuma Babangida sai mai juyin mulki, sai shekara 8. Shekara 8 bayan ya kammala su, sai aka fito da siyasosi wanda har yasa aka zaɓi gwamnonin Najeriya gaba ɗaya. Sai aka naɗa riƙon ƙwarya ta gwamnatin riƙon ƙwarya, wato Shonekan ya riƙa tsakanin August to November. Ana cikin tayar nan sai a Abacha karɓi mulki ga hannun shi. Bayan Abacha ya shekara 5 ya rasu, sai Abdulsalam ya riƙa shekara 1. Bayan shekara 1 sai aka fito da siyasa. Walan Usman Olusegun sake zama shugaban ƙasar Najeriya shekara 8. Bayan shekara 8 aka ba Umaru Musa Yar'adua shekara 3, Allah mai cikawa. Goodluck ya cin ya ɗaya shekara nan ta ɗaya, sai sake zaɓe ya ci nasara 2011 to 2012. Bayan 2015 zuwa 2015 kuma sai ya samu faɗuwa, sai Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Waɗannan su ne shugabannin ƙasar Najeriya da 1960 to date. Gwamnonin jihar Sokoto kuma da 1968. A 1968 Najeriya na da state 12. Sokoto na ɗaya daga cikin wannan state ɗin, amma dai da Kebbi da Zamfara har Niger har Abuja suna haɗe da Sokoto, ana ce mata Northwestern State. Usman Faruku shi a gwamna na farko wanda ya riƙa wannan gwamnati.
Sokoto.
Eh, Sokoto. Sai Umaru Muhammad, sai Gado Nasko, sai Shehu Kangiwa, sai Garba Nadama, sai Garba Duba, sai Garba Muhammad, sai Ahmed Dako. Bayan Dako sai kuma Salihi Magashi. Bayan Salihi Magashi sai kuma Yahaya Abdulkarim, sai Yakubu Mu'azu, sai Ali Saraji, sai kuma a Ɗan Asabe Garba. Wanda shi ne suna na ƙarshe. Daga nan sai aka yi da siyasa, sai mun samu Attahiru Bafarawa, Sai Aliyu Magatakarda Wamakko, sai kuma Aminu Waziri wanda a gwamnati Na yanzu ne da 1954 zuwa 1966.
Bafarawa, na'am. Na yanzu.
Ahmadu Bello ya naɗa ministoci. Ahmadu Bello ya naɗa a wannan lokacin ga sunan ɗaya bayan ɗaya.
Ministocin da ya naɗa.
Eh, lokacin mulkin shi ba. Yawwa. Sardauna ya ci gaba da aiki na rangadi, ga ayyukan da muka ɗauka nan, ga hotuna daban-daban. Ga wasu nan. Yawwa, sai zuwan shi irin Morocco. Musan da ta ƙasar Morocco ko ƙasar Laraba kan tafi Sheikh Muhammadu Gumi a matsayin mai tafin daga wuraren da suka ji nan ziyarci ziyarci a wannan lokaci. Yawwa. Ga wasu wurare can kuma. Ga nan ƙasa. Ga wani nan. To ga wani nan ƙasa. Yawwa, ga wasu nan ga hotuna.
Su ne duka nan?
Eh.
Yawa.
To, akwai wasu wurare kuma wanda Sardauna ya ƙoƙari ƙwarai da gaske addinin musulunci. Sardauna ya musulantar da mutum kusan 182,216. Ya sake musulantar da wasu 17,288.
Kuma ya musulunta da wani prime minister na Gambia daga Jawara. Lokacin da ya zo Najeriya ya musulunta. An gane ko?
Na'am.
Sai kuma wato gidan shi na Arewa House da ake jin mulkin da ake na 1966 15 January. A nan ne aka Sardauna tare da Hausa matarsa.
Na'am. Yawwa, sai nan ko?
Eh, shi ne cikin gidan ne nan wajen nan wajen gidan ne.
Ok, na'am. Na'am.
Nuna Allah ya mu shiga ciki.
Yawwa.
Ka ku bi mu ha. Na waɗannan kuma wasu aikace aikace ne. Mai kila kana da buƙatar na ci gaban jihar Sokoto da aka samu ƙarƙashin siyasa.
Ƙarƙashin siyasa ba? Eh, ya kamata a yi tunda.
Ga su nan har zuwa gwamnatin Aliyu Magatakarda Wamakko.
Yawwa.
Ya kammala ko?
Na'am, sosai. Na'am.
Sokoto Caliphate.
Na'am.
Wannan shoke ka gani mun ɗan taƙaita ka abin da shahi daulolin Hausa.
Na'am.
Waɗannan daulolin sun gudana kamin kafa daular Sokoto, irin daular Gobir, daular Kabi da daular Zamfara. Kuma su ne aka yaƙa.
Na'am.
Daga baya an bayan su da yaƙi sai aka asasa ita wato daular Sokoto, wato Sokoto Caliphate.
Na'am.
Sai takaitaccen tarihi akan abin da shahi jihadi. Sai takaitaccen tarihin shi kenan Shehu Usman bin Fodio. Yawwa. Sai kuma flag bearers, wato lokacin shi Usman Fodio na fama jihadi.
Na'am.
Mutane sun fito ƙasashe daban-daban suka tai Shehu Usman jihadi. Bayan an yi nasara an kafa daula kuma suka nemi ilimin addini ƙarƙashin Shehu Usman bin Fodio.
Na'am.
Bayan sun samu isasshen ilimi daga baya sai Shehu ya ba kowane tuta ta asaurati cewa kowa ya koma ƙasar da ya fito. Ya je ya kafa gwamnati ta musulunci ta state government.
Na'am.
Mahaifatar tana na Sokoto.
Na'am.
Saboda haka waɗansu suka karɓi tutu zamanin su Usman bin Fodio ga sanan sauran su Muhammadu Mojo, Kabi, Abu Hamid Zamfara, Muhammad Dallaji Katsina, Malam Musa Zazzau, Malam Isiyaka Daura, Malam Suleiman Kano, Buba Yero Gombe, Malam Alimi Ilori, Malam Dandu Nufe, Malam Yakubu Bauchi, Modibo Adama Adamawa, Malam Zaki Katagum, Malam Sambo Hadejia, Malam Ɗan Tanko Kazaure, Muhammadu Mangami Sau, Muhammadu Wabi Jama'are, Muhammadu Namu da Ƙauren Namu da kuma Sambo Ɗan Ashafa Inda Tsafi.
Na'am.
Yanzu haka dai jikokin waɗannan mutanen su ne a riƙe da waɗannan wurare a matsayin emiyoyi. Domin kakannin su suka asasa
Su suka asasa daular musulunci. Na'am.
Wannan ɗaya daga cikin daular da muka ambata, wato daular Gobe. Daular Gobe daula ce tun nafiyar Afirka a wannan lokacin babu daular ta kai girmanta.
Na'am.
Domin ta shekarar 1000 tana mulki kafin bayyana shi Usman bin Fodio.
Na'am.
Daular Gobe ta kai Mali, ta iyaka da Burkina Faso, Benin, Togo, Ghana, Ivory Coast.
Na'am.
Ga ainihin capital ɗin Gobir nan, wato Alƙalawa. Kuma a Alƙalawa ne a Shehu ya bayyana tsakanin wa'azi da karantawa da jihadi, sai Shehu ya ci daular da yaƙi.
Na'am.
Da ya roshe ta sai kafa gida aka ce ma daular Usmaniya. Ita ce gwamnatin Shehu Usman bin Fodio wadda ya assasa.
Na'am.
Sanadiyar jihadi addinin musulunci ya yi watsa ko'ina irin su Nijar, Mali, part of Ghana, Burkina Faso, Togo, Republic of Benin, a Najeriya kuma ya faɗo da nan har Adamawa.
Na'am.
Duk da daular ta kasu kashi biyu, Muhammadu Bello ya Shehu Usman bin Fodio ya karsa daular biya ba Abdullahi kanin shi Gwandu.
Na'am.
Gwandu ita ce ke mulki har zuwa wanga wurare.
Na'am.
Ibba ɗan shi Muhammadu Bello birnin Sokoto, Ita kuma ce har Adamawa.
Sokoto. Adamawa.
Eh.
Na'am.
Nan mun sanya kan abin da shahi iyalai na gidan shi Shehu Usman bin Fodio.
Na'am.
Amma mun sanya tun ga mahaifin shi, wato Muhammadu Fodio. Muhammadu Fodio ‘'ya'yan shi guda uku kuma musamman akwai Ali, shine babban ɗan shi.
Na'am.
Sannan Shehu Usman ɗan Fodiyo, sannan Abdullahi ɗan Fodiyo.
Na'am. Na'am.
Ali ya rasu ne tun Ali 1804 lokacin da ake fama jihadi.
Na'am.
Amma dai zuri'a tana nan na riƙe da a local government ɗin ga abu ɗin ga local government.
Na'am.
Shehu Usman bin Fodiyo yana da ‘'ya'ya kusan 37 tsakanin mata da maza.
Na'am.
Sai dai waɗanda sun kai fice cikin mazan muka sanya sun nake su irin su Muhammadu Sa'adu, Muhammadu Sambo, Muhammadu Bello, Muhammadu Buhari, Abdulkadiri, Alhassan, Ahmadu Rufa'i, Isa da Abubakar Atiku.
Na'am. Na'am.
Daga cikin su guda uku sun zama sarakunan daular Sokoto. Abubakar Atiku da Muhammadu Bello masu girin maka.
Waɗanda aka sa girin ɗin. Na'am.
To gidan Muhammadu Bello in muka diba za mu ga 'ya'yan shi da jikokin shi ga sunan irin su Aliyu Babba, Aliyu Karami, Abubakar Atiku, Mu'azu Dan Bello, su 'ya'yan Muhammadu Bello ba wanda suka yi sarauta Sokoto bayan rasuwa ta. To cikin iyalai kuma a Aliyu Babba ya haifi 'ya'ya guda biyu, akwai Umaru dan Aliyu, akwai Muhammadu Attahiru na biyu, wanda shine tura suka naɗa bayan kashe Attahiru na ɗaya.
Na'am. Na'am.
Sai Hassan dan Mu'azu, Umar Mu'azu dan Bello ya haifi Hassan, ya haifi Shehu, shi Shehun ga shi ko shi ya haifi Abubakar na uku.
Na uku.
Abubakar na uku ya haifi Muhammadu Maccido, Kuma ya haihi Muhammadu Sa'adu Abubakar na uku.
Abubakar na yanzu.
Wannan duk zuri'a Muhammadu Bello ta. Gidan Abubakar Atiku kuma aka samu irin Umar na Gwamace, kaga bai zama sarkin musulmi amma dai ya zama emir na Kwantagora na farko. Sai cikin 'ya'yan shi kuma aka samu Ahmadu Atiku ya zama sarkin musulmi da kuma Abdulrahman wanda shi ne sarkin musulmi na 11. Ahmadu Atiku ya haihi 'ya'ya irin su Muhammadu Attahirun ɗaya, wanda shi zamanin shi aka ci daular Sokoto da yaƙi. Ya haihi Muhammadu Mai Turare, shi kuma Muhammadu Mai Turare ya haihi Muhammadu Tambari wanda aka cire aka kai shi Wukari Irimen zamanin mulkin Turawa. Sai gidan Muhammadu Buhari bai zama sarkin musulmi ba, akwai Bara bai zama ba, Halilu bai zama, amma an samu jikansu ya zama sarkin musulmi, wato Ibrahim Sulke, shi ana sarkin musulmi na 18 kenan. Saboda haka da lokacin shi Usman bin Fodiyo kawo yau sarakuna 20 suka samu riƙa daular Sokoto shekara 215 da aka samu. Yawwa. To nan mun sanya list ɗin gaba ɗaya. Wanda mun haɗa sarakunan ne gaba ɗaya.
To, akwai wato waɗansu abubuwa da aka yi amfani da su a lokacin yaƙi, musamman kamar wato silke, wato riga ce ta ƙarfe waɗanda mayaƙa ke amfani da ita, sannan kuma akwai garkuwa wanda ake karewa mutum zai riƙe ta da hannu, wanda aka yi amfani da su a waɗancan lokuta. Sannan kuma wato akwai waɗansu abubuwa musamman kamar wato
Rigar laya. Rigunan layu, rigunan
layu ko? To, abun layu kenan da aka ce an buɗe shi kamar yadda kuka gani, abin da yake a ciki an buɗe ɗaya daga ciki. Akwai hula da kuma riga ta fata, ta fata ko?
Ta layu, duka da layu.
Ta layu da hula ne wanda ake amfani da ita shi ma idan za a je yaƙi da sauransu. Wannan taswira ce ta Yawace-yawacen da aka yi bayan aka yi.
Yawace-yawacen jihadi. Na jihadi. Na jihadi ba?
Wannan taswira ce wanda aka yi a yaƙe-yaƙe kenan ta jihadi a zamanin tun daga wato Inda aka fara wato Maratta ko har zuwa Sokoto da kuma Wurno, inda a nan ne kuma Kabarin sarkin musulmi Muhammadu Bello yake a can.
Marata. Sokoto. Kabarin sarkin musulmi Bello ba? Muhammadu Bello.
To masu kallon mu duka-duka a nan za mu ɗan gimtse shirin zuwa mako na gaba idan Allah ya kai mu domin ɗorawa daga inda muka tsaya, saboda akwai al'amura da dama waɗanda muka samu damar ɗauko muku. A madadin dukkanin abokanan aiki, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ma da wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin rabin ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin abokin tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da mata a dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako.
Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya. Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.